Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jinjina ta musamman zuwa ga hukumar ceton ƙasa, hukumar CNSP. Jinjina ta musamman zuwa ga mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Jinjina ta musamman zuwa gare ka. Jinjina ta musamman zuwa ga Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine, Prime Minister na ƙasar Nijar. Jinjina ta musamman zuwa gare ka. Wannan bidiyon, jama'a al'ummar Nijar, ya kamata ku yaɗa mana shi zuwa ga ko'ina domin ya kai ga manya. Muna buƙatar su ji wannan bidiyon domin su fahimci abin da yake damun talakawa, su fahimci abin da yake muna raɗaɗi a cikin zuciya. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga hukumar ƙasarmu, hukumar CNSP, wacce ta yi juyin mulki. Muka mara mata baya, muna goyon bayanta 100% saboda ta zo a daidai lokacin da muke jiranta. Yau kimanin wata 11 da aka yi juyin mulki, talakawan Nijar mun kusa mu ce mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Dalilin da yasa aka yi juyin mulki a Nijar shine kamar haka. Na farko, taɓarɓarewar tsaro. Kowa ya sani a cikin Nijar a wancan lokacin akwai matsalar tsaro sosai. Ana kashe muna sojawa, ana kashe muna fararen hula. Mun yi kukan zuci, mun yi na fili, ba irin yadda ba mu yi ba. Allah ya kawo muna ku, mun ji daɗi, mun goya muku baya, muna kuma alfahari da ku. Daga yau har gobe muna son ku, muna ƙaunar ku. Duk da wannan tarin hujjoji da dalilai, talakan Nijar bai kasa cewa wayyo Allah ba. Mu mun sani cewa mafi yawancin mu talakawan Nijar ba mu dogara da gwamnati ba. Abubuwa biyu ne muka dogara da gwamnati ta muna, ko kuma ta bamu, ko kuma ta tallafa muna. Na farko shine mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na biyu shine mu samu mu je makaranta mu yi karatu. Waɗannan abubuwa su ne muke so, su ne muka fi damuwa da shi gwamnati ta yi muna. Shine yasa mafi yawancin matasan Nijar ba su a cikin ƙasar Nijar. Wani na Libya ire-iren mu, wani yana Cote d'Ivoire, wani yana Alger, wani yana kaza, wani yana kaza. Saboda mi? Bai da tsayayyen aikin yi a cikin ƙasa, ya bar ƙasar ya je ya nemi abincin da zai ci domin ya taimaka wa kanshi da iyalan shi. Tun da aka yi wannan juyin mulki, talakan Nijar ya zuba ido yake saurare ya ga menene waɗanga hukumomi za su yi. Kun faɗa, kun ƙara faɗa cewa dalilin da yasa kuka yi juyin mulki matsalar tsaro ce, dalilin da yasa kuka yi juyin mulki ɓangaren tattalin arziki ya yi ƙasa, ya taɓarɓare, da sauran abubuwa da dama da suka yi katutu a cikin gwamnatin farar hula. Mun gamsu, mun yarda, kuma muna goyon bayan ku 100%. Amma har yanzu ba a sa tsayayyar doka ba a cikin ƙasar Nijar. Doka abin da ya shafi wanda ya saci kuɗin ƙasa, menene asalin dokar shi, menene asalin hukuncin da za a yi mai? Har yanzu babu abin da muka gani a ƙasa. 'Yan ta'addan da kuka zo kuka yi juyi akan mulki saboda 'yan ta'adda, kuka yi juyin mulki saboda suna kashe al'umma, suna kashe 'yan ƙasa, suna kore su da inda suke, saboda wannan rashin tsaro da yasa kuka yi juyin mulki a Nijar, har yanzu dai ba ku kawo tsayayyar doka ba akan 'yan ta'adda. Sai dai a kama su, a kai su gidan kaso, a kulle, a ba su abincin ƙasa. Ga 'yan ƙasa nan talakoki suna fama da yunwa. Wannan abun ba ma goyon bayan shi, ba ma son shi a yau, ba ma son shi a gobe. Duk yadda muke kai muna ƙaunar ku CNSP, wallahi muna son ku, wallahi muna ƙaunar ku har gobe, amma ba za mu taɓa yarda ba muna ji muna gani mu kasa faɗa muku kuskuren ku saboda muna son ku. Faɗin gaskiya shine tabbacin soyayyar da muke muku. Talakan Nijar bai damu da gwamnati ta bashi abinci ba, bai damu da gwamnati ta bashi kuɗi ba, bai damu da gwamnati ta bashi kaza, ta bashi kaza, duka bai damu ba. Zaman lafiya shine talakawan Nijar muke so. Zaman lafiya shine kan gaba abin da muke so a cikin ƙasar mu. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa, kamar yadda kuka fito kuka bayyana wa duniya, kamar yadda kuka fito kuka bayyana ma 'yan ƙasar ku 'yan Nijar cewa kun zo ne don ku kare su, kun zo ne don ku kare ƙasar su, to ya kamata a ɗauki mataki akan dukkanin wani ɗan ta'adda. Waɗannan sojawan gasu nan, a kwanaki ne aka kama su. Wannan bidiyon sabo ne suka fito suka yi a wai abin kunya, sojan Nijar wai yana cikin hannun ɗan ta'adda, har ana mai bidiyo ana sawar shi. Wannan abin kunya mun daɗe ba mu gane shi ba. Muna jin ciwo mu da ba teni gare mu ba, muna jin ciwo mu da muke farar hula, muna jin ciwo mu da muke talakawa. Yau sojan ƙasar mu ne yake cikin hannun 'yan ta'adda. Irin waɗannan abubuwa sai dai mu gan shi ga makwabta, amma yau gashi ya shigo a cikin ƙasar mu. Wai mu ne za a cewa an riƙe sojan mu, ga sojan mu guda shidda a riƙe ga hannun 'yan ta'adda. Kamar ya kuka kaga soja yana cin magani, yana karawa, yana ɓata rai. Daga ganin shi kasan cewa namiji ne, amma gashi cikin hannun mata, don wallahi waɗannan 'yan ta'adda mata ne. Ya kamata hukumar ƙasar mu ta CNSP ku ɗauki mataki. Muna da sojawa waɗanda suna jira a zo a ɗauke su.
Ko a kwanan nan mun yi bidiyo a nan cikin ƙasar Libya, akwai mutane da suke so su shiga cikin harkar soja. Idan ƙarancin sojawa ne muke da shi a cikin ƙasar mu ta Nijar, a je a ɗauki matasa, matasan mu bila adadi, dubbanni, miliyoyi, ga sunan sun fito waje sun zo, ba su da aikin yi, tsaye ne a cikin ƙasar Nijar, ba sa so su zo su tara ma ƙasa hankali, ba sa so su yi wani yaƙe-yaƙe a cikin ƙasa, shi yasa suka fita waje. Kuna ɗaukar su aiki, sun zauna a cikin ƙasa, za su kare mana ƙasar mu. A ba su makamai, a nemo makamai a ba sojawa, a nemo mutane a sa su aiki domin su kare ƙasa. Amma wannan al'amarin ba mu taɓa yarda da shi ba, ba ma son shi, kuma ba ma ƙaunar shi. Shin wai me yasa ba za ku tausayin talakawan ku ba na cikin ƙasar Nijar? Shin wai me yasa ba za ku dibe mu da idon rahama ba? Akwai talakawa iyan ƙasar Nijar, 'yan asalin ƙasar Nijar, nationalité insu ta ƙasar Nijar ce, amma saboda rashin tsayayyen aikin yi, wasu sun je sun nemi aikin sojan ba su samu ba, suka je a cikin wasu ƙasashe, suka je suka zauna suna neman kuɗi. Shin wai me yasa ba za ku tattaro su ba, ku ba su makamai na kirki? Ƙasar mu tana da uranium, tana da charbon, tana da gas, tana da zinariya, babu arziki na duniya kusan wanda ba mu da shi a cikin ƙasar mu na Nijar. Wai shin me yasa ba za a fidda waɗannan arzikin ba, a je a nemo muna makamai domin mu kare ƙasar mu da kanmu da kanmu ba? Ko kuma ana so 'yan ƙasar Nijar su ɗauki makamai da kansu ne, al'amarin ya koma kamar ƙasar Libya, ya koma ta'addanci? Muna kira da babban murya zuwa ga hukumar CNSP, ya kamata a ɗauki mataki game da irin waɗannan abubuwa. Idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa, wallahi azim, irin goyon bayan da kuka samu da duniya, irin goyon bayan da kuka samu da talakawan Nijar, wallahi ba za ku samu shi ba. Kuna tsaye ne da addu'ar da talakawan Nijar suke muku, kuna tsaye ne da soyayya da ƙaunar da talakawan Nijar suke muku. Don haka ya kamata talakawan nan na Nijar masu son ku, masu ƙaunar ku, wallahi ku dube su da idon rahama. Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna fatan Allah ya kare mu hukumomin mu na ƙasar Nijar baki ɗaya, maza da mata, yara da manya. Vive la CNSP, vive le Niger, vive la Alliance d'États du Sahel, cewa da AES. Mafi yawanci dukkanin dokokin da suka yi aiki a cikin ƙasar Nijar suna aiki ne akan talakawa. Ko a kwanan nan an fito da wata sanarwa cewa duk wanda ya zo ya ci mutuncin wani ko rigima ta haɗa shi da wani, aka gane shine baya da gaskiya, zai biya tara tun daga miliyan 1, miliyan 2, zaka iya kaso a gidan yari. Dukkanin waɗannan ire-iren waɗannan abubuwa suna ƙarewa ne akan talakawa. Wai shin hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa, General de Brigade, shugaba mai ƙasa mai girma mai daraja, muna son ku, muna alfahari da kai. Wai shin wannan karsashin naku, wannan ƙwarin gwiwar naku da kuka zo mana shi a wancan lokacin yana ina ne? Ina ɓarayin ƙasa? Wace doka ce aka fito wacce za a kama su a kanta? Ina waɗanda suke handama da babakere akan kuɗaɗen ƙasa, waɗanda suke handama da babakere, ina aka kai su? Wace doka ce aka tanadar musu? Sannan kuma 'yan ta'adda waɗanda dalilin su ne kuka juyin mulki, su suke kashe al'umma, suna sa iyayenmu suna barin wurinsu, suna sa manoma su kasa yin noma, suna sa kaza, suna sa kaza. Dukkanin waɗannan abubuwa su suka ƙara muku ƙwarin gwiwa kuka je kuka juyin mulki. Wasu waɗannan 'yan ta'adda, wace doka ce aka shimfiɗa akan ɗan ta'adda wanda yake zuwa yana kashe mutane? Wace doka ce aka aza akan shi? Babu. Mu a cikin ƙasar mu Nijar muna fama da matsalan doka, matsalan doka. Abin da muke kira da hukumar CNSP, ku yi haƙuri da tada murya na, dole ne idan abu ya taɓa raina. Ni ɗan ƙasa ne mai kishin ƙasata, kuma ina alfahari da ƙasata, ina santa, dole zan ɗaga murya akan ƙasata, ina alfahari da ita, kuma ina son ku hukumar CNSP. Ku sani, ku ƙara sani, muna son ku, muna ƙaunar ku, kuma dan muna son ku ne za mu faɗa muku gaskiya. Ya kamata a sa muna doka a cikin ƙasar mu. Dukkanin wani ɗan ta'adda da aka kama, ya kamata akwai tsayayyar doka akan shi, ba a ɗauke shi a kai shi cikin gidan maza ba, a ajiye shi ana bashi abinci da kuɗin ƙasa. Ga talakawa na suna fama da yunwa, suna fama da wahala, wani bai da tsayayyen wuri muhalli na zama, wani sai ya tashi ya je wani wuri yana neman kuɗi da ya kaza, amma ana ɗauko 'yan ta'adda waɗanda suke kashe mutane, suna kashe muna sojawa, su ake ɗauka ana sa cikin gidaje, ana aje su, ana ba su abinci. Wannan abin kunya ne ga hukumar mu, wannan abin kunya ne gare mu. Muna jin takaici, muna jin ciwo a cikin ranmu. Soyayyar da take muke muku ba za ta hana mu zo mu kasa gaya muku gaskiya ba. Ya kamata hukumar CNSP, in dai da gaske ne talakawan nan mu ne a gaban ku, in dai da gaske ne dan mu ne kuka yi wannan al'amari, to ya kamata ku tsaya ku dube mu da idon rahama. Bai kamata ba a ce ana ɗaukar doka kawai tana aiki ne akan talaka. Dokan Nijar ta ƙare ta yi aiki akan talaka. Dokan Nijar ba ta aiki akan mai kuɗi. Dokan Nijar ba ta aiki akan wani gwamnati. Yau gashi ko hukumar Kwaldeb da aka kafa, sai dai ka ji an ce wai ana zuwa ana lalaben wani, a ce an ji shi da kuɗi an amso, ba za a faɗi wane ne ba, ba za a faɗi nawa ya sata ba. Wai wannan wani irin hukunci ne? Hukumar CNSP, Mu talakawa muna son ku, mu talakawa muna ƙaunar ku, wallahi azim muna son ku. Ya kamata a ɗauki mataki game da waɗannan abubuwa na cewa dukkanin wata doka a Nijar sai dai ta yi aiki akan talaka, ba ta aiki akan masu kuɗi, ba ta aiki akan kuma tsohin gwamnati. A kwanakin baya wannan ɗan ta'addan da ake kira da Idrisa Madaki tare da mai gidan shi sun fito suka yi sanarwa, sanarwa wacce ta ƙara ba mu kunya, muka ji kunya a matsayin mu na 'yan Nijar. Sai da suka zadango wuri takwas inda suka ce za su kai hari. Gashi nan a jiya muka samu labarin cewa ga wani wuri, wurin arziki na ƙasar Nijar, an je an bulbule shi, inda ake asarar miliyoyi na ƙasar Nijar. Wai shin wace irin hukuma ce gare mu? Dan Allah, hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa, ku dubi talakawan Nijar da idon rahama. Wallahi azim talakawan Nijar sun nuna muku suna ƙaunar ku. Talakawan Nijar sun nuna suna son ku. Ku dubi irin addu'ar da ake muku, ku dubi irin ƙaunar da ake nuna muku, ku dubi irin taimako da kuɗaɗen da talakawa suke fidda na aljihunsu. Wani dala 10 ce gare shi zai iya kaɗawa a cikin wannan asusu domin ya bada akan ku. Ya kamata ku dubi talakawan Nijar da idon rahama. Kar ku manta dai a kullum naku Al-Amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahi mutum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.